Ni na sani a wannan kasuwan, na taba zuwa wata rana wani wuri can, akwai wanda ya odar takalma na 'yan yara, ana ta fama da shi ya ƙi buɗe su, cewa shi sai sati guda kafin sallah zai buɗe. Saboda takalman yara idan sallah ta matso su suka fi komi tsada. Me yasa? Saboda suna ganin yaro shine in bai samu ba zai ma kuka. Wata rana wani mutum a ofis ɗina ya ce man wallahi bai taɓa yin kuka da hawayen shi ba gaban 'ya'yan shi sai da sallah. Ya nemi yanda za a yi sai masu kaya da takalma, sai da ya tafi gida bai samu ba, haka ne ya tafi ya koma gida, ya zo cirani ya koma gida, sai yara suka taru suna cewa, "Baba, ina kayan sallan mu?" Ya yi shiru, sai suka fashe da kuka, suka ce, "Yanzu haka za mu yi sallah? Yanzu haka za mu yi sallah?" Da ya ga sun fashe da kuka ya ce, "Kaga yaran nan, abinda zan masu nima bari in bi su." Shi ma sai ya fashe da kuka. Sai ya karama daga cikinsu ta zo ta ce, "La, kun ga kukan mu har ya saba ba kuka." Sai ta fara share mai hawaye. Ya ce kaga da ya ga tana share mai hawayen nan, da ya tashi ya sa takalman shi, wallahi malam ya ce bai zame ko ina ba sai Kaduna. Ya zo ya yi ta bin waɗanda ya sani ya saba da su, su ba shi rance nan ya ga ya yi ma yaran nan ko da ɗinkin wani iri ne da ɗan takalma ya saya masu. To su can Masar idan wannan irin lokacin ya zo, ko lokacin azumi ko lokacin wannan, sai su rage 40%. Idan ka je kana da yara guda uku, za ka sai takalmi guda uku ko riguna guda uku, sai kuma su ƙara ma da guda ɗaya. Wannan na gani a aikace, ban sani ba ko yanzu sun bari. Taki nan Turkiya su ba 6, akwai lokacin da suna 60-40, suka dawo ma 40 suke karɓa. Duk za su ce maka saboda Ramadan. To mu ba mu ce sai nan an yi haka ba, amma mutanen nan irin mu ɗaya, mu 'yan kasuwa ne nan, su matan 'yan kasuwa ne, amma kuma za ka ga irin albarkan da ake sa masu fiye da mu.